To yanzu gashi dai kina gani ko mun kama su, ya kike ji a ranki?
Daɗi nake ji.
Allah?
Allah.
Me kike so a misu?
A kashe su wallahi.
Eh? Me kika ce?
Na ce a kashe su.
To yanzu zaki iya nuna mana su wanda suka ɗauke ki ɗin?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ƙara kashe wata ƙaramar yarinyar a jihar Kaduna.
Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
A lokacin da ake tsaka da jimamin kisan wulakancin da aka yi wa Hanifa 'yar shekara 5 a jihar Kano, sai kuma gashi an ƙara samun kisan wata ƙaramar yarinyar 'yar shekara 8, ita kuma mai suna Asma'u a jihar Kaduna.
A gidan sai miyo karatu. Kai mu je miyo karatu.
To wannan lamari dai gaskiya ya zama abin da ya zama, tunda dai har ƙananan yara ma ba su tsira ba. Tabbas wannan rashin imani ya wuce misali.
Mai ilimi shi yake zama komai. Kai ba a zama da
Ita dai Asma'u 'yar shekara 8 da haihuwa, an kashe ta ne bayan kwana 42 da sace ta, kuma bayan an karɓi kuɗin fansa a hannun iyayenta har naira miliyan 3.
Ba ka zama mai mulki in babu karatu, ba ka zama.
Kamar yadda ita Hanifa 'yar jihar Kano, malamin makarantar su ne ya sace ta, ita kuma Asma'u ta jihar Kaduna, makwabcinsu ne ya sace ta, wato a ranar 9 ga watan Disamban da ya gabata.
Haka kana zama komi. Duk wanda ya yi ilimi ya huta don wata rana.
Wato dai dukkanin waɗannan yara guda biyu, Hanifa da Asma'u, an sace su ne a cikin watan da ya gabata na Disamba, inda kuma dukkansu aka kashe su a wannan watan da muke ciki na Januwari.
Kwairo na kira mu kori jahilci a ƙasar Hausa.
Baya ga wannan kuma, a lokacin baya akwai wata yarinyar da aka sace a dai jihar Kano, sai dai ita cikin ikon Allah ba a kashe ta ba, inda za ku ji bayanin da yarinyar ta yi bayan Allah ya kubatar da ita.
Ƙasar Hausa. Bar zaman banza mu yi karatu.
Bayan 'yan sanda sun tattauna da mahaifin yarinyar, sai kuma suka tambayi yarinyar cewa me take so a yi da waɗannan masu garkuwa da suka sace ta, inda ta ba da amsa da cewa kawai a kashe su. Ga dai tattaunawar.
Da Sabon Gari CSP Mandar Madugu, wanda Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara muka wato kamo su. Yanzu dai za ku fara ji daga shi kansa mahaifin wannan matashiya, ko in ce wannan yarinya da aka yi garkuwa da ita. To malam, muna sauraron ka, me ya faru?
Na da gidan Juma'a na tara cewa an ɗauke min 'yata.
Da ƙarfi.
Na da gidan Juma'a aka gaya min cewa an ɗauke min 'yata da yamma. Sai haka muna da muna jimami, an kai rahoto ko ina. Washe gari kuma ranar Asabar suka kawo leta cewa su suka sace min 'yata, ga nan ba na ai mistakes. Muka musu text, suka ce to za su faɗa min abin da za a ba su. A letan da na manta sun rubuta miliyan 15 za a ba su. Saboda haka na gaya musu cewa gaskiya ba zan ba su wannan kuɗin ba. A ƙarshe dai suka zo suka ce za a ba su 5 miliyan, za su zo su karɓa. Amma daga baya da muka zo suka ce ran Laraba za a ba su kuɗi. Muka zance su amma in je gida za su aiko a karɓi kuɗi. Da suka zo aka zo aka ba, suka turo yaro aka bashi, suka ce a'a, yana turo 'yan sanda an zagaye area mu, saboda haka ba za su karɓa ba. Suka tafi. Da na fita ni kuma na fito daga gida, sai suka ce mun ai an gana in dawo gida za su dawo su karɓa. Da na dawo suka ce a'a, in tafi kwana Ungogo in tsaya. Da na je kwana Ungogo sai suka ce in shiga cikin hanyar Kuntari. Da na je Kuntari na shiga cikin ciki, aka ce sai aka ce in ƙara dawowa baya. Da na dawo baya sai aka ce in je makabarta in zama in zo wajen makabarta. Na je wajen makabarta sai aka ce in shiga ciki. Sai in ce musu ni na gaji gaskiya, jiwa ma nake ji, ba zan iya tafiya ba. Sai suka ce to in tsaya za a zo a karɓa. Na ga sun bata lokaci wajen awa 2 ga rana, kuma ina zargin mutane idan suka zo za su iya min wani illa a ce wannan wani mai laifi ne.
Yanzu dai gashi a taƙaice bayan ka kawo Bayan ka kawo rahoto, Allah ya sa ga su kana ganin su an kamo su.
Na tafiya ta na rabu da su. Eh. Alhamdulillah.
Me kake so ya musu?
Wala a kashe su.
Na?
A kashe su.
A kashe su.
To me amfanin su?
Allah
Ai in dai irin wannan suna rayuwa a duniya ba za a zauna lafiya ba.
To kamar yadda kuka ji daga mahaifin shi, ita ma yarinyar za ku ji me ya faru a lokacin da wani abu ya faru. Ina jinki da ƙarfi.
Sunanki?
Sunana Aisha Bashir.
Da ƙarfi, me ya faru?
Lokacin da suka na fito sun ce fayas ɗin ya fashe, ina fitowa suka ɗauke ni suka tafi da ni, aka tusa na a daidaita. Muna zuwa gidan wancan namijin su ma suka tafi suka bar ni, sai da dare ya sosai suka dawo zan ci abinci. Suka da na ce zan ci shine suka sa mun ƙwaya a cikin abinci, ban ci ba. Shine da safe suka ce zan ci, na ce musu eh, suka zuba mun ƙwaya. Sannan ma har na kwana da agunsu suna zuba mun ƙwaya a abinci. Jiya ma suka sa mun ƙwaya a shayi na.
Kwanan ki nawa a wurin su?
5.
Me suke miki a gidan? Me suke miki?
Ba abin da suke.
To me suka ce za a yi kafin a ƙyale ki?
Wai sai baba ya turo musu miliyan 10 za a kawo na ƙofar gidanmu.
To yanzu gashi dai kina gani ko mun kama su, ya kike ji a ranki?
Daɗi nake ji.
Allah?
Allah.
Me kike so a misu?
A kashe su wallahi.
Eh? Me kika ce?
Na ce a kashe su.
To yanzu zaki iya nuna mana su wanda suka ɗauke ki ɗin? Ina suke? Nuna min su da hannu. Je ki taɓa min su.
Ni ba zan iya taɓa.
To nuna min su.
Da wannan.
Ita wannan me ta yi? Ita wannan ta farkon da kika nuna me ta yi?
Ita ce a yi sanadin haɗa abun.
Ita wannan ɗin? To ita me ta yi?
Ta ita ce da laifin, ita ce sanadin haɗa abun wannan.
To ga wani can a kusa da ita, shi kuma me yayi? Nuna mana shi.
Shi kuma wancan in dai na kuka sai ya zage ni.
To a ina aka ajiye ki?
A gidan su wannan.
Wannan macen ko namijin?
Namijin.
Eh?
Kulle a namijin, a kulle na a ɗaki suke yi.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji daga bakin wannan yarinya, ga wacce suka sace yarinyar nan da kuma wanda ya bada ɗaki aka ajiye ta, ana jiran sai mahaifin ya biya waɗannan miliyoyin kuɗi. Ga ta dai za ku ji daga bakinta. Me sunanki?
Sunana Khadija.
Na ce me sunanki?
Sunana Khadija A.
Na'am?
Musa. Sunana Khadija A. Musa.
Shekarunki nawa?
Shekara ta 17.
To kin ji abin da yarinyar nan ta faɗa, da me da me kuka yi mata? Ya aka yi?
Ni ba abin da na yi mata, kawai akwai wani mutumi Kali, shine ya kira ni ya ce na je layin Amasko, ga wasu yara nan za su ban ita na ajiye, zai dinga bani kuɗin abinci na ina ciyar da ita. Shine ya ce to ni ba inda zan kai ta, kuma ina jin tsoro. Duk chat ɗin da muka yi da shi ina da shi, duk abin da muka yi da shi ina da shi.